الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan majalisi yau a zama na 11 a wannan safiya ta Lahadi 18 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda shine daidai ga 9 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya, domin ci gaba da tafsirin wannan sura mai albarka, Suratun Nur. Jiya idan ba a manta ba, mun kwana a tsaka da bayani akan aya ta 31 da irin umarnin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mawa muminai mata na abubuwa da ya kamata a ce sun siffanta da shi ko su riƙe shi da shi cikin al'amura waɗanda yake sun keɓanta da su. Malama, sai a maimaita aya jiya domin mu ƙarasa abin da ya shaura a cikinta. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Allah ya saka da alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wannan aya yana yi mawa manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama umarni da cewa ya ce da mataye muminai da cewa su kame idanuwansu, su kame gannansu, su ba su kariya ta musamman. Kazalika kuma su kiyaye farjinsu, kada kuma su fito da adansu sai da abin da ya bayyana daga gare shi, ma'ana wanda ya fi ƙarfin a iya kare shi, kamar abin da ya shafi tufafi ko wani abu makamancin haka.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa kuma su ɗora mayafansu akan wuyan rigunansu, su sanya lullubinsu ya sauko har zuwa wuyan rigunansu, kuma kada su fitar da adonsu sai ga mazajensu, ko ga iyayensu, ko ga iyayen mazajensu, ko ga 'ya'yansu, ko ga 'ya'yayen mazajensu, ko ga 'yan uwansu maza, ko kuma ga 'ya'yan 'yan uwansu maza, ko kuma ga 'ya'yan 'yan uwansu mata, ko kuma ga mata 'yan uwansu, ko kuma ga bayinsu, ko kuma mazaje masu bin su. A daidai nan gurin jiya muka tsaya, ghairu ulil irbati minar rijali. Allah Maɗaukakin sarki yana ci gaba da bayyana wa mataye muminai mazajen da za su iya bayyana adansu a gabansu. Kuma in ba a manta ba, jiya mun yi magana akan cewa waɗannan nau'i na mazaje, duk da cewa zahirin ayar bai nuna cewa wani ya fi wani ba, amma dai akwai abin da ya kamata a lura da shi wurin kiyaye cewa wani kusancin yakan fi wani, ta yanda mace za ta bayyana a gaban mahaifinta ko ɗan uwanta uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya ba irin shi ba ne ba wataƙila yanda za ta bayyana a gaban 'ya'yan mijinta, musamman idan sun zamanto manya ne, ma'ana matasa, ba irin shi ba ne ba wataƙila za ta bayyana a gaban 'ya'yan 'yan uwanta saboda ita uwa ce a gare su, da sauran abubuwa na lura da ya kamata a ce an yi lura da su. Kuma kazalika mun kawo magana ta malamai da suke nuna cewa lallai duk da daman nan da shari'a ta bayar, akwai buƙatan sai an auna an ga menene abin da ka iya zuwa ya zo. Idan akwai tsoro na fitina da ake tunanin za ta iya aukuwa sakamakon bayyana ado ɗin, to za a yi ƙoƙari a rufe wannan ƙofa ta fitina, domin dama duka manufar shari'a a gurin waɗannan katangogi da shinge da take sa wa mace shine kare mutuncinta da kuma alfarmarta a matsayinta na mace musulma. Da haka cikin waɗannan mutane Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa awi tabi'ina ghairi ulil irbati minar rijal, waɗanda suke masu bin su ne daga cikin mazaje, amma waɗanda ba su da sha'awa da mata, hankalinsu ko yanayin da suke ciki bai bayuwa zuwa ga cewa su fahimci wannan mace ce, ballantana su samu abin da namiji zai iya ji game da yanayin mace idan ya gani. A ƙarƙashin waɗannan su ne malamai suke cewa attabi'in su ne waɗanda suke bin mata ɗin, suna musu hidima, suna musu aikace-aikace ko wasu hidindimu na rayuwa na yau da gobe, amma suna da bambanci da waɗancan bayi ta fannin cewa waɗannan su sun samu wani yanayi na musamman, domin ba a lissafa su a cikin mazaje wanda za a yi lissafin cewa wani abu zai iya gilmawa a cikin zukatansu akan abin da ya shafi mata. Abdullahi bin Abbas radiyallahu an ya ce ghairu ulil irbati min rijal huwa al-mughaffal alladhi la shahwata lahu, shine namiji wanda yake ina ga al-mughaffal kama a Hausa za a iya cewa wawa, wanda ba yi da wani abu na sha'awa game da ya mace. Mujahid ya ce huwa al-ablah. Ikrima ya ce huwa al-mukhannas alladhi la yaqumu zakaruhu. Duka wannan sun yi ƙoƙarin su kawo ma'ana ta ghairu ulil irba. Daga cikin ghairu ulil irba shine irin waɗannan ɗin masu wauta wanda hankalinsu ba wai ba su da hankali tibiran ba ne, amma me ba su da cikakken hankalin da zai bayu su kai ga tunaninsu akan wannan al'amari. Daga ciki akwai irin nau'in maza ɗin nan wanda ake ce musu mata maza, ma'ana wanda halittarsu bata zamanto ta akan halittar namiji sak ba, to irin waɗannan su ma duk ana sa su a cikin wannan lissafin. Da kuma wanda wani dalili ya sa na rayuwa ko rashin lafiya ko lalura, ko kuma irin yadda da akan yi wani lokaci a wancan lokuta na baya, idan mutum ya wani laifi ake yanke mishi wani hukunci nan da ake cewa dandatsa ko wani abu makamancin wannan, sai ya zamanto namiji baya amsa sunansa namiji. To duk irin waɗannan malamai suna ambata su a cikin ghairu ulil irbati minar rijal. Irin waɗannan nau'i dama abin da ake gudu ko ake kare mace ɗin dama da shi shine me kada wanda ba muharraminta ba ya ganta, ballantana zuciyar shi ta raya mishi wani abu game da ita. To su dama babu tunani a zuciyarsu na abin da ya shafi mata, don haka babu illar. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙa, musamman idan suka kasance waɗanda suke hidima ne ga waɗannan mata, ta iya yiwuwa ayyuka, misali yanzu za mu iya cewa kamar direbobi na cikin gidaddaji, wanda in an same su waɗanda suke irin wannan yanayin ne, to za su shiga cikin Irin waɗannan domin suna biyar mata ɗin akan hidindimu na yau da gobe. Akwai hadisi wanda yake Imam Muslim ya fitar da shi a cikin sahihinsa, inda yake nuna cewa Nana Aisha radiyallahu anha take ba da labarin cewa akwai wani mutum wanda ya kasance muhannas ne, ma'ana irin wannan masu halittar da ake cewa mata maza, yana yin hidima kuma yana shigowa cikinsu, yana yin kai kawo a tsakanin mata. Sai wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo, sai ya same shi yana ba da labari akan wata mace, yana wasafta wani abu wanda ta siffanta da shi. Daga nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana shi shigowar, saboda me? Tunaninsa ya kai zuwa ga kan wannan illar da dama rashin ta ne yasa aka ba shi dama. To tunda tunanin shi ya kawo a nan, manzo Allah sai ya hana shi da cewa ba zai kuma shiga cikin mata ba. A wata riwayar ma sai ya zamanto in zai shigo sai an me tsakanin shi da su yanzu akwai hijabi, tunda har ya tantance akan cewa ga mace kaza ko ga halittar mace ko ga wani abu da mace ta siffanta da shi cikin abin da zai iya jan hankalin namiji akai. Allah madaukakin sarki sai ya ci gaba da cewa awi tiflil ladhina lam yadhharu ala auratin nisa, ko ga yara waɗanda suke ba su tantance me ake nufi da mace ba, ma'ana abin da mace take da shi na halitta da zai ja hankalin namiji su ba su san shi ba ma, ballantana su ambata shi ko zuciyarsu ta kai kai, ko kuma abin da mace za ta iya yi ya ɗauki hankalin namiji na motsi da jikinta ko magana da za ta furta da bakinta ko wani tafiya da za ta yi ko wani abu makamancin wannan, shi la yumayyiz, baya gane komai. Don haka irin wannan yaron babu laifi ya zamanto adon mace ya bayyana a gare shi. A nan sai malamai suka ce har irin yaran nan da suka ɗan fara tasawa, ma'ana ba su kai shekaru waɗanda suke da za a ce sinnu taklif ba, ma'ana shekaru na balaga. Amma fa idan ya zamanto ko da ba su kai wannan shekarun ba, aka fara fahimtar cewa waɗannan sun fara tantance menene abin da ka iya zuwa ya zo, menene kyan mace ta yanayin ko maganarsu ko yanda za a gani in mace ta wuce ko sun kalle ta ko kaza, ko da ba su kai wannan shekaru na balaga ba, ba za a hana su mace ta bayyana a gare su a cikin yanayi na ado, matuƙar ba muharramar su bace ba. Komin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja hankalin mazaje da cewa a hirɗin su da shiga gurin mata, da shiga gurin mata, ma'ana sanda mata suke cikin gidaddaji, suke cikin yanayin da sun keɓanta da junansu, galibi mata ba sa kawo wani abu da za a ce wai kariya ce ta musamman da za su ba kansu wurin sanya hijabi ko wasu kaya waɗanda suke idan za su bayyana a gaban maza in suna a tsakaninsu. Da haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum waddukhula ala nisa, a hirɗinku da faɗawa gurin mata, shiga gurin su ba tare da izini ba, cakuɗeɗeniya da su, shiga a yanayin da in sun keɓanta da juna, duka wannan malamai suna ambata shi yana cikin wannan hani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Sai aka ce da shi ya Rasulullah, afara'aita alham, ya manzo Allah, me kake gani game da dan uwan miji? Sai ya ce alhamul maut, dan uwan miji kam halaka ne. Ma'ana me? Buɗe ƙofar da ɗan uwan miji zai riƙa shiga gurin matar ɗan uwansa ba tare da ta sanya hijabi ba, to buɗe ƙofa ce ta halaka, domin zai iya bayuwa zuwa ga aikata alfasha. Don haka yake da kyau mu kiyaye irin waɗannan ƙa'idoji na shari'a, domin rashin bin su yana haifar da ɓarna da matsaloli a zahiri da muke gani a cikin rayuwarmu. Wasu abubuwan sun bayyana, wasu kuma ba su bayyana ba dai, Allahu biha alim. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihin, kada kuma su riƙa buga ƙafarsu alhalin suna tafiya, liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna, domin su sanar, su jiyar, su ja hankali akan akalla abin da ya zamanto ya ɓoyi na daga adansu. Mace a lokacin jahiliya sun kasance suna yin ado da wani abu da ake ce mishi mundaye. Mu yanzu dai a adonmu dai nan ban yi tsammanin ana yin ado da irin wannan abun ba, ma'ana kamar za mu iya cewa awarwaron ƙafa ko wata sarƙa da za a sa a ƙafa wadda za ta zamanto ƙawa ne da ado ga mace. Da haka idan sun sanya wannan abun, shi akan karan kansa idan ana tafiya ta nutsuwa baya bayar da sauti, amma idan an zo wucewa wurin gungu na maza ko wani namiji da ake so a ja hankalin shi, sai a yi takun da wannan abun zai ba da sautin da zai jawo hankali a kalla. Daga nan kuma me? Liyu'lama ma yukhfina min zinatihin, abin da ya ɓuya na daga kwalliyar ko adon sai a yi ƙurar, sai an gan shi, sai an tantance. Da haka sai Allah maɗaukakin sarki Ya hani ga mata muminai da kar su yi kwaikwayo da irin wannan abin da mata suke aikatawa a lokacin jahiliya, domin wannan yana bayuwa zuwa ga ɗaukar hankali da jan hankalin abin da ya ɓuya na daga kwalliyarsu. Tafiya da darbul aljul baya daga cikin abin da yake haramun, amma idan ya zamanto sila ne da zai bayu zuwa ga aikata haramun, to shine aka hana. Da haka sai malamai suka yi kiyasi a nan gurin cewa dukkanin wani abu wanda mace za ta yi amfani da shi da zai bayi zuwa ga janyo hankali, musamman abin da ya shafi sauti, to haramun ne ta aikata shi idan tana tafiya. Kwatankwacin haka ne irin takalma mu yanzu a zamanin nan da za a ce kwas-kwas da mata suke sawa. Mace za ta iya yin tafiya ta nutsuwa da shi da bai zama lallai ya ba da sautin da za a ji ta ba, amma idan tana so, masu sawa sun san irin nau'in tafiyar da suke yi da ko tahowa suka yi a guri kwas kwas za a ji ga su. Liyu'lama ma yukhfina, dole za mai zai ja hankali da za a juyo a kalle su a ga yanayin da suke ciki. Kamar yadda kuma malamai suka ce duka irin wannan zai iya bayuwa a ɗora matsayi na turare da mace za ta sanya idan za ta tafi ko za ta fita daga gida, bayan ma kasancewarsa tun a karan kansa haramun ne mace ta sanya turare wanda ƙanshinsa zai fita idan ta gifta za a ji, to haramun ne ta sanya shi idan za ta fita. Kowane irin nau'i ne na turare, na maiƙo ne ko na fesawa ne ko na turara kaya ne, dukka wannan nau'in turaruka dai wanda za a ji ƙanshi idan ta gifta, domin hanci da ya ji me zai faru? Ido ne zai juya ya kalla. Wannan manzo Allah yana daga cikin abubuwan da ya kausasa lafazi a kansu, ya ce duk macen da ta sanya turare ta fita ta wuce domin wasu mutane su ji ƙanshin wannan turaren da ta sa, fahiya kaza wa kaza, ma'ana ya ambace ta da mummunan lafazi wanda mai riwayar hadisin ya ce ya'ani zaniya, yana nufin mazinaciya ce. Wannan yana cikin kuskuren da mata ake tasahuli da shi a yanzu. Tun ana ɗan yi a ce ai ni ban ɗauka ana jin ƙanshin ba, yanzu ya kai wasu daidai da hijabi in za su sanya sai sun turara. Ai kabbatsan kaya, ai turaren su kayan da an san idan an turara duk inda aka gilma za ka ji wannan ƙanshin. Watan ta wuce ta kusa da ke sai ki mamakin yadda ta sami nutsuwa ta fito da irin wannan ƙanshin. Ke ma mace idan ta wuce ƙanshin ya bayu kin juya kin ga wannan wace ce, to ina ga namiji wanda dama Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya sanya wannan abu a cikin zuciyarsa da in dai mace za ta wuce a yanayin da za ta ja hankalin shi lallai zai iya bayuwa zuwa ga jan hankali. Don haka mu gane cewa wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna yana ɗaukan wannan ma'anar. Duk wani abu da mace za ta yi amfani da shi wanda zai bayi zuwa ga jan hankali idan ta wuce, da sauraron mai sauraro, ga idon mai ido wanda zai gani ya ɗauki hankalinsa, to haramun ne a gare ta ta yi amfani da shi. Kuma irin wannan yana cikin abubuwa da zai ƙara fito mana da yadda addinin Musulunci ya ba ma mace kariya ta kowace fuska, saboda ita har kullum mai tsada ce, ba so ake iya zamanto kowa yana da damar da zai kwashi rabansa cikin alkhairan da Allah ya tanada a ita ba. Abin da ake so shine ni'imomin da Allah ya mata, da falalar da ya mata, da halittar da Allah ya bata, to an zaɓi wani wanda yake na musamman da sai ya cika wasu ƙa'idoji da sharɗa sannan me zai amfana da wannan alkhairi da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a ita. Shi yasa aka ba wa mace katanga ta fuskoki daban-daban. Tafiya ba a yadda ta yi ita kaɗai ba, sai da muharraminta wanda zai zamanto ko yaushe yana sa ido a kanta, yana ba ta kariya daga irin abin da zai iya zuwa ya zo a kanta, domin ita mai rauni ce. Fita daga gida aka ce sai ta yi hijabi sannan za ta fita, saboda kar kowa ya zama ya kalle ta. Kai daidai da tafiya akan hanya, ko da a cikin abubuwa ne waɗanda suke halal, domin akwai hadisi da ya zo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wata rana an idar da sallah daga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, mata da maza an fito daga masallaci, sai zamanto kamar an samu cakuɗeɗeniya tsakanin maza da mata. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da mata, istakhirna, ku dan jinkirta, ku jira tukunna, ma'ana mazan su yi gaba su ragu, sannan ku kuma ya zamanto kun fito, domin ne fa innahu laysa alaikun laysa lakunna an tahquqna at-tariq, bai dace da ku ba a ce kuna bin tsakiyar hanya, tsakiyar hanya kuna cakuɗeɗeniya da maza. Alaikunna bihafati at-tariq, ku riƙa bin gefen hanya. Ashe alama ce ta cewa mace ta san kanta, in tana tafiya ba za ka rinka tana tafiya a tsakiyan hanya ba, za ta riƙa ƙoƙarin tana kaucewa gefe, domin ita So take yi ta samu ɗan wani abu na kariya, katanga da take gefen hanya. Gefen hanya ba kowa ke bin sa ba, mata ya kamata su bi shi a suturce, yayin da maza za su zo su bi ta tsakiyar hanya. Mai ruwayar hadisin yake cewa daga nan shikenan sai ya zamanto cewa matan Madina idan suna tafiya a lokacin nan suna bin jikin bango, kai ka ce za su manne da jikin bangon ne, saboda me? Tsananin ƙoƙarin bin umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu na cewa su yi me? Alaikunna bi hafati tariq, ku bi gefen hanya. Da haka irin waɗannan abubuwa sai su nuna mana irin yadda addinin Musulunci yake ba ma wa mace abin da ya shafi kariya, abin da ya shafi duk wani abu da zai zamanto ya buɗe wata ƙofa ta fituna a gare ta, to a yi ƙoƙarin a kange mata shi. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya rufe wannan aya mai girma da cewa wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah ya ku muminai ga baki ɗayanku, ku tuba zuwa ga Allah. A nan malamai sai suka ce a nan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi kira ga bayinsa muminai akan cewa su tuba zuwa gare shi baki ɗaya, ma'ana kiran ya shafi kowane mumini. Dukkanin muminai har kullum abin da ake so shine su yawaita tubansu zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma wannan yana daga cikin abin da zai tabbatar wa da ɗan adam mumini cikarsa mumini na haƙiƙa, tubansa zuwa ga Allah. Domin Allah ya kira muminai akan cewa su tuba. Matuƙar kuma mutum yana so ya samu dacewa da sifa ta imani, to yakan bibiyi menene abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya wasafta bayansa muminai da shi domin ya yi aiki da wannan abin. Da haka da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wannan kira, sai ya zama na cewa kira ne akan cewa ku yi aikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya muku umarni da shi a cikin wannan ayoyi da ma wasunsu, gurin siffanta da halaye waɗanda suke nagartattu, sannan ku bar wasu al'amura wanda Allah ya hane ku a kansu cikin abin da yake munana ne, ɗabi'u ne na jahiliya, na rashin addini, domin dukkanin rabauta tana cikin bin Allah Maɗaukakin Sarki. Dukkanin samun nasara a rayuwa yana gurin bin Allah da manzansa. Me Allah ya ce a yi, ka yi. Me Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a bari, a bari. Shi ya sa sai ya zama cewa samun rabauta da jin daɗi da nutsuwa da ɗan adam zai yi a rayuwar duniya shine ya zamanto ya siffanta da bin Allah da manzansa. Samun kyakkyawan sakamako da kyakkyawar makoma ranar gobe kiyama, ya zamanto mutum ya gudanar da rayuwarsa akan abin da Allah Maɗaukakin Sarki da manzansa suka yi umarni da shi. Kuma abin da ya shafi al'amari na tuba, neman yafiya da gafarar Allah Maɗaukakin Sarki da neman Allah ya kankare maka zunubanka, musamman idan ya kasance manyan laifuka ne, ballantana kuma ƙanana waɗanda suke a yau da gobe ɗan adam baya kaucewa aikata su ɗaya, biyu, uku, domin kasancewar ɗan adam wanda yake ajizi, Allah ya ɗabi'antar da shi akan cewa zai iya yin daidai kuma zai iya yin kuskure. Da haka wannan kuskuren, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, da wanda ka kiyaye da wanda baka kiyaye ba, abin da zai yi maka maganin shi ya saman maka mafita akai bayan rahamar Allah Maɗaukakin Sarki shine me? Ka yawaita tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Shi sa Allah ya kira na musamman ga muminai a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma. Daga ciki akwai faɗin sa, ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba tabbatacciya, tuba ta gaskiya, tuba wadda yake kun kudura a zuciyarku cewa da gaske kuke. Da haka sai ya zamanto kamar yadda malamai suke faɗa, tuban bawa mumini ga Allah Maɗaukakin Sarki akan wani al'amari wanda ya san shi gashi bi ainihi ya aikata, to wajibi ne a gare sa, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya yi kira akan wannan al'amari. Kuma daga ciki shine irin waɗannan abubuwa da Allah ya hane muminai maza da mata baki ɗaya a cikin waɗannan ayoyin. Domin in muka lura, aya ta farko Allah ya ce qul lil mu'minina, a nan ta biyu Allah ya ce qul lil mu'minati. Kowanne an ba shi hukunce-hukunce waɗanda suke sun shafi, kuma gashi a ayan matan ake, amma sai Allah ya ce ayyuhal mu'minun. Kuma dama jiya in ba a manta ba mun yi magana akan cewa lafazi idan ya zo akan ɓangaren maza galibi a cikin nusus na shari'a, to yana nufin maza da mata ga baki ɗaya, sai fa idan an samu dalili wanda yake ya janye mata daga cikin wannan umarni. Da haka tuba wajiba ce akan muminai baki ɗaya, bisa lura kuma da sharuɗan da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya na tuba, wanda malamai da suka bibiya a cikin ayoyi da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke nuna mana wannan sharuɗa. Na farko, Shine mutum ya bar wannan aikin da yake yi na wannan laifin da yake neman tuba da yafiyar Allah Maɗaukakin Sarki a kansa. Domin idan ka yi kana cikin yin aikin, ba wai yana bayuwa ga cewa in ka nemi gafara ba za a gafarta maka ba, amma abin da zai amsa sunansa tuba shine ya zamanto ka bar wannan aikin. Idan wani laifi kake wa Allah, ka daina. Idan wani abu kake yi wa bayinsa muminai na cutarwa, sata ne, cin naman mutane ne, cutar da su ne, ko ma dai menene, ka bar wannan laifi. Abu na biyu, ya zamanto ka yi nadama akan abin da ya gabata, ka ciji yatsa, ka ji ina ma dai da ban aikata ba. Zuciyarka ta yadda cewa lallai ka yi laifi kuma ka ji rashin daɗi akan wannan laifi da shaiɗan da ranka ya samu galaba akan ka har ka aikata wannan. Abu na uku, ka ƙudura a zuciyarka cewa ba za ka kuma komawa wannan laifin ba. In ka ƙudura, ƙudurawarka yana cikin abin da kake da dama a kansa a matsayinka na ɗan adam, cewa ka ji ba ka so ka kuma aikata wannan laifin, amma kuma samun dacewar da samun lallai cewa ba za ka koma wannan al'amarin ba, to yana cikin dace da Allah Maɗaukakin Sarki zai maka da baka ƙarfin gwiwa akan daina aikata wannan laifi. Da haka ka ƙudura a zuciyarka lallai cewa ba za ka koma aikata wannan laifin ba. Abu na huɗu, ya zamanto wannan tuba da za ka yi, barin wannan laifi da za ka yi, to fa ba sai an zo gargara ba. Ma'ana ba sai kana ganin ga mutuwa ba ko ga halaka ta zo sai ka fara "Allah na tuba, Allah na tuba", ka gani cewa mutuwa ta zo mararatan. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Walaysat at-taubatu lil ladina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhumul mautu qala inni tubtu al-ana walal ladina yamutuna wa hum kuffar." A wannan aya Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna wannan nau'i na mutane da ba su da tuba, domin me? Sai da suka ga mutuwa ta zo, ga su nan gata hakikatan ta riske su, ta zake musu, to kuma sai su ga cewa bari mu nemi yafiyar Allah akan abin da muka aikata, bayan suna da dukkanin dama na barin abin da suke aikatawa. Kazalika ya zamanto tuban nan wanda yana ƙarƙashin wannan kafin hudowar rana daga yamma, domin da zarar rana ta hudo daga yamma, to me magana ta ƙare, an rufe kuma ƙofar tuba. Allah ya kiyashe mu. Hadisi ya inganta daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "Inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugharghir." Allah Maɗaukakin Sarki yana karɓar tuban bawa matuƙar bai zo gargara ba, ma'ana bai shiga halin gashi nan ransa ya zo tafiya ba. Kazalika akwai hadisi ingantacce da Imam Muslim ya fitar da shi, shi ma a cikin littafinsa, daga Abi Sa'id Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Inna Allah yabsutu yadahu bil layli liyatuba musi'in nahar." Allah Maɗaukakin Sarki yana buɗe hannayensa, yana ba da dama a dare domin ya gafarta wa waɗanda me suka aikata zunubai a yini, kamar yadda yake buɗe yanayi, yake ba da damarsa, yake buɗe ƙofar tubansa ga waɗanda suka yi laifuka da daddare domin ya rara da ya, wanda suka yi laifuka da rana ya gafarta musu da daddare har sai ranar da rana ta huɗu daga yamma. Ma'ana kenan dukkanmu yanzu muna cikin me yanayi da za mu tuba izuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sharaɗi na biyar da malamai suke ambatawa shine ya zamanto wannan tuba mutum ya yi ta khalisatan liwajhillah, ya yi yana mai neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki, ba don tursasawa ba, ba don an sa shi a wani matsi na cewa dole ya ambata haka ba, ba don yana tunanin barin daina aikata kaza ba saboda wane zai dan min alheri, wataƙila mijinta ya ce mata idan kina kula da sallah akan lokaci duk abin da kike so zan miki, to sai ya zamanto tama'in da wannan abin da take nema sai ya sa ta kula da sallah duk ba don wannan ba. Abin da ake so mutum ya yi tuba yana mai neman lada a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, da gaske Allah ya nufa a wannan al'amari. Allah ya ce: "Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim." Allah Maɗaukakin Sarki yana kira ga bayinsa waɗanda suka aikata wasu al'amura waɗanda suke na ba daidai ba, suka zalunci kansu, la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke tsammani, kada ku cire rai, kada ku ɗebe sa rai da rahamar Allah Maɗaukakin Sarki. Domin me? Tabbas Allah Maɗaukakin Sarki yaghfiru dhunuba jami'a, yana gafarta zunubai baki ɗaya, innahu huwal ghafurur rahim. Sanu dai Allah Maɗaukakin Sarki mai gafara ne ko mai rahama ne. Sai ya ce me?
Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'azabu thumma la tunsarun. Ashe komawa ga Allah, ku sakankance akan hanyar Allah shine zai bayi me ka samu waccan gafara din. Da haka malamai suka ce lallai ne sharaɗi ya zamanto mutum ya yi tuba wadda take ta gaskiya, ya koma da gaske neman rahamar Allah Maɗaukakin sarki yake, neman gafararsa yake yi da gaske, ya bar waɗancan laifukan. Kamar yadda ina ga a satin da ya gabata an yi tambayoyi wanda suka shafi a tuba da kuma mutum ya yi laifi ya koma. Shi sa ne sha'awar a daidai wannan gabar mu ɗan yi bayani akan abin da ya shafi tuba ɗin a taƙaice da kuma sharaɗan da ya kamata mutum ya cika su kafin ya zamanto lallai cewa tubansa tuba ne wanda ake sa rai Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa daga gare shi kuma ya gafarta mishi. Kuma wannan ba yana nuna cewa idan ka tuba Allah ya jarabce ka ka kuma komawa ba. Matuƙar ka cika waɗannan sharaɗan, to ba yana nufin Allah ba zai gafarta maka ba ne ba. Ta iya yiwuwa akwai wani lokaci da Allah ya ɗeba maka zaka kai akan wannan laifin. Ta iya yiwuwa ka yi ɗin kamar yadda ina jin mai tambayar da ta ambata satin da ya gabata ta ce za ta yi, wataƙila har ta yi kuka akan abin da ta aikata ne da zuciyarta ta yi mata ba daɗi, amma gaba ma sai ta kuma aikatawa. To ba a san alkhairin da Allah Maɗaukakin sarki la Allah ya tanada mata akan wannan addu'a ɗin da take yawaita yi da lokaci da take ɗauka tana neman Allah ya yafe mata, ta iya zuwa ya zama mata kankarar zunubi kuma ya zamanto ma ƙarin lada ne a kanta. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Na'am malam.
وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum, kuma ku aurar da marasa aure daga cikinku da kuma nagari daga bayinku da kuyangunku. In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Idan sun zamanto matalauta, to Allah zai wadata su daga falalarsa, Allah kuwa mai yalwatawa ne kuma masani ne. Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan aya, ko mu ce a wannan sura, tun daga farkon sura idan ba mu manta ba, daki-daki Allah ya nuna girman laifin aikata zina, ya nuna uƙubar da ya tanada wa ma'abota aikata zina a duniya da lahira, ya nuna mana wasu hanyoyi da za a bi domin kare kai daga faɗawa cikin wannan aiki ko wannan alfasha, domin da irin illolin da take haifarwa mutum na taɓa mutuncinsa da alfarmarsa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo wannan umarni domin ita ce hanya kat wadda take za ta kare al'umma daga faɗawa wannan aikata wannan laifi na alfashar zina, wato aure. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihin, ma'ana ku aurar da marasa aure daga cikinku, ku aurar da waɗanda suke ba su da aure daga cikinku, domin al'ayinmu yana nufin wanda ba yi da aure. Wanda ba yi da auren nan namiji ne ko mace ce, ya taɓa yin auren a baya, sannan ya zo ya zama na wani dalili ya bayu, ko mutuwar auren ko kuma mutuwar abokin auren, ya zamanto ya bayu zuwa ga cewa yanzu dai sunan shi mara aure, to Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da a aurar da shi. Amma dai galibi an fi amfani da ayinmu a kan me mace wadda take ba ta da aure, musamman wadda mijinta ta rasa mijinta, domin hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa al'ayimmu ahaqqu bi nafsiha min waliyiha, wadda take bazawara ta taɓa yin aure ta fi hakki, ta fi cikakkiyar dama akan karan kanta gurin zaɓen wanda yake ya dace ko take so ta aura sama da me waliyinta ya zaɓa mata. Wal bikru tusta'zan wa iznuha sumatuha, ita kuma budurwa wadda yake bata taɓa yin aure ba, to za a nemi izininta akan wannan al'amari idan ya zo, amma me shi wanda yake majibincin lamarinta shine yake da rariya ta farko na tantance wannan mutum. Amma ita al'ayinmu saboda me tana da hankali, Ta taɓa yin aure, ta san me yake mata ciwo, ana sa ran cewa yanzu ya kamata ta fuskanci meye rayuwa, me abin da ya kamata a ce ta kalla gurin zaɓar miji. Da haka dai wannan ba yana kore cewa ana amfani da kalmar a matsayin maza da mata ba baki ɗaya, sai dai an fi amfani da ita ɗin akan ɓangaren mata, musamman waɗanda suke a mazajensu sun rasa su. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni wa ankihul ayama, a aurar da waɗanda ba su da aure. Da wannan faɗi na Allah Maɗaukakin Sarki, da yawa daga cikin malamai suka tafi akan cewa me wajibi ne. Wajibi ne ga duk wanda ya samu dama cewa lallai ya aure kuma lallai ya aurar da shi. Suka ƙara cewa ga zahirin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya kira ga matasa, ya ma'shar shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron matasa, duk wanda ya samu damar da zai iya ɗaukan nauyin iyali, yake da istita'a, yake da dama a abin da zai ɗauki nauyinsu da abin da zai sauke na haƙƙin da Allah ya rataya mishi a kan nasu, to yayi aure. Sai suka ce to ai al'amari idan aka yi umarni to yana zamantowa mai wajibi ne matuƙar ba an samu dalilin da zai kare ba. Da haka in dai an samu istita'a to suna ga cewa lallai ne a yi aure. Da shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa tazawwaju tawaladu tanasalu fa inni mubahin bikum al-umama yawm al-qiyama. Ku yi aure, ku hayayyafa, ku samu zuriya, ma'ana zuriya ku ta yi yaɗo, domin ni kam zan yi alfahari da ku a cikin al'ummura na gobe kiyama. Sai suka ce to ai umarni ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi na kai tsaye, don haka lallai suke kafa hujja da cewa aure wajibi ne. To Allah Maɗaukakin Sarki da ya ce wa ankihul ayama minkum, daga cikin ku kusuwa ai ku musulmai. Allah ya yi umarni da cewa a yi aure ko a aurar da matasa ko waɗanda ba su da aure, ɓangaren maza da ɓangaren mata waɗanda suka shafi ‘ya'ya. Wannan sai ya bayu zuwa ga abubuwan da malamai suke fitarwa na fa'idoji a ƙarƙashin wannan faɗi ko wannan yanki na maganar Allah Maɗaukakin Sarki, na cewa namiji a matsayinsa na uba yana hakki ne a kansa cewa ya aurar da ‘yarsa, kuma sannan me ya zaɓa mata miji wanda yake na ƙwarai, ya dace da darajarta da kimar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mata. Kuma aurar wannan umarnin ya shiga ɓangarori daban-daban, a neman mijin, a sauƙaƙa al'amarin auren, a ba da dama a yi auren, duka yana amsa sunan wa ankihul ayama minkum, daga cikin ku ku musulmai. Malamai suka ƙara cewa a nan sai ya nuna me ƙara fito da hukuncin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya cewa na alkhairi da cewa musulmi ya zamanto sun gudanar da auratayya ko ƙulla aure a tsakaninsu, sama da akan cewa a yi wani abu wanda yake akasin haka ta hanyar ɗauko waɗanda suke ba musulmai ba, watakila a haɗa alaƙa ko ƙulla auratayya a tsakaninsu. Don haka wannan umarni da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ba wai yana nufin cewa waɗanda ba su da aure kar a aurar da su ba, ba wai yana nufin cewa waɗanda ba su da aure kar su ba, domin da ya ce wa ankihul ayama, ku aurar da waɗanda me ba su da aure daga cikinku, waɗanda suke gwagwaranku, ba wai yana nuna cewa waɗanda ba su da aure kar su aure ba ko ba a musu umarni su aure. Sai dai a nan malamai suke cewa idan aka ɗauki wannan zahirin ayar, sai a ce idan yau ga wata mace, mazaje guda biyu suka zo neman aurenta, waɗanda sun daidaita ta fannin abin da ya bayyana na zahiri akan kyautatuwar ɗabi'unsu da halayensu da addininsu da nagartarsu, to za a fifita wanda ba shi da aure akan wanda yake da aure, domin shi wanda ba yi da aure ɗin nan ya fi buƙatar ihsan, ma'ana ya fi buƙatar tahsin da kariya. Yanzu shi neman abin da zai kare mutuncinsa da alfarmarsa yake yi, saɓanin wancan wanda yake yana da aure kuma baya cikin lalurar da shi wannan yake da shi. Da haka idan sun haɗu akan abin da ya shafi daidaituwa ta dukkanin fuskoki da ma'aunai da ake bi wurin tantance wanda ya kamata a aura ko a aura wa ya, to akan fi fifita wanda yake a wannan yanayi, saboda in musamman ya kasance an yi ihtisabin wannan manufar da malamai suka fitar ta cewa wannan shi bayi da aure ya fi buƙatar tahsin sama da wanda yake da aure. Sannan kuma Wannan wa ankihu tana daga ciki abin da malamai suke fitarwa na cewa lallai ne iyaye idan an zo neman auren 'ya'yansu to su lura su duba waɗanda suka kamata, domin Allah ya ce minkum wasalihina, da nagartattu. Idan an ɗora cewa nagartattun nan ta shafi wannan magana ne ta minkum, ba wai tana magana akan ima ɗin ba ne ba, da bayanin su zai zo a nan gaba. Shi yasa sai mu ga zahirin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa idza ja'akum ko idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan an zo neman auren ƴaƴayen wanda kuka yarda da addininsa da ɗabi'unsa da halayensa, to ku aura masa. Wannan duk yana cikin bin umarnin wannan aya. Kai ba ma wannan kaɗai ba, malamai da suke bibiyar rayuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yanda ya gudanar da ita tsakaninsa da sahabbansa, suna kafa hujja da cewa abubuwan da sahabban nan suka aikata a wannan lokaci a cikin mu'amalolinsu na ƙulla auratayya abubuwa ne da ya kamata mu ma a ce mun yi ƙoƙari mun siffanta da shi. Da haka a matsayin wanda yake waliyi, wanda yake da ya ko wanda yake jibintar lamarinta ko yake da ta cewa a kanta, ya kamata a ce ya yi ƙoƙari ya shiga cikin lamarin neman aurenta ta hanyar neman mata miji wanda yake ya dace da ita, nagartacce. Ma'ana a mafiya yawan lokuta irin yadda muke yanzu a rayuwa, zaka ga an zuba wa sha'anin auratayya ko neman aure ido. Wanda ya zo watakila ma sai ya yi nisa yana magana da yarinya sannan za a zo a kama bincike a kansa, ba a san ma ɗan waye ba, daga ina yake. Shi sa da yawa sai al'amari ya zo ya yi nisa a zo ana so a datse al'amarin, abin ya gagara. Mu duba yadda Umar bin Khattab radiyallahu anhu, lokacin da Nana Hafsa radiyallahu anha ta zamanto mijinta ya yi shahada a Badr, sai zamanto tana zaune ba ta da miji, da kansa a matsayinsa na uba ya yi ƙoƙarin ya saman mata miji wanda yake nagartacce wanda ya kamata. Sai ya tafi gurin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, sai yake mishi ardin maganar Hafsa, ma'ana shin bayani ma'auren Hafsa radiyallahu anha ba. Uthman radiyallahu anhu sai da ya tashi sai ce sa'anzuru fi zalika, to zan duba wannan al'amari. Yace da aka yi kwanaki, da Umar yake faɗan yadda al'amarin ya faru radiyallahu anhu, yace da aka yi kwanaki sai muka haɗu da shi, sai yake bani ansa da cewa a daidai dai wannan lokacin bana buƙatar aure, ma'ana ban shirya in yi aure ba, ko wani dalili ya bayu ga bani da ra'ayin yanzu in yi aure. Qala Umar, sai Umar radiyallahu anhu ya kuma cewa sai ya samu Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya je mishi da irin wannan magana akan cewa idan kana so sai in aura maka Hafsa. Sai Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yayi shiru, bai ma ce mishi komai ba. Sayyidina Umar sai ya ce sai na ji abin da na ji a zuciyata na rashin jin daɗi har gwara ma yanda Uthman ya mun. Ma'ana Uthman alal akal ya ma ɗan ba da wani uzuri ko wani abu, amma shi Sayyidina Abubakar sai ya shiru. Ya ce bayan wasu kwanaki sai ya zamanto manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo neman auren Hafsa da kan, sai aka aura mishi na Hafsa radiyallahu anha. Ya ce bayan haka sai suka haɗu da Sayyidina Abubakar, sai yake ce mishi ta iya yiwuwa lokacin da nayi wannan kai min wannan magana ne shiru, ka ji wani abu a cikin zuciyarka game da ni. Ya ce ba wani abu ne ya sa ni yin haka ba, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambace ta. Bai yiwuwa na ji manzon Allah ya ambace ta da fiskar ko da magana ko da sigar cewa yana so ya nemi aurenta, ni kuma in zo in yi me, in nemi aurenta, kuma ba zan gaya maka haka ba domin ba zan tona asirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana subhanallah, mu gani yanzu a nan gurin mahallu shahid shine uba ne da kansa me ya ga mutane nagartattu waɗanda yake kyautata musu zato bisa sanin da ya musu na imaninsu da kyautatuwar ɗabi'a su, yayi sha'awar cewa ya haɗa aure da ‘yarsa domin me ya kai ‘yarsa inda za ta yi rayuwa ta aminci ta kwanciyar hankali. Da haka in aka ɗauki wannan sai mu ce to a yanzu ma ba wai an canja abun ba ne ba. In ka ga nagartaccen da ya kamata wanda yake yana da addini da ɗabi'a wanda ake kyautata mai zaton cewa zai zauna da ɗiyarka ƙwarai, to sai ka me za ka iya bin hanyoyin da suka kamata gurin ƙoƙarin nemar wa ‘yarka gurbi ko samar da damar da za a yi wannan alaƙa a tsakani. Duk da yake akwai abubuwa na lura da ta iya yiwuwa a zamanin yanzu dole a sanya su a lissafi idan za a yi, domin waɗannan tsarkaka ne, nagartattu ne, irin nagartar da ake cewa first class, nagartattun bayi ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ka iya zuwa ya zo a tsakani mu a tsakaninmu yanzu a rayuwar da muke ciki, su kan ƙarfin imaninsu ya riga ya togace musu me irin wannan abin. Don haka idan akwai tsoron cewa Yanayi ba zai bayu zuwa ga in an yi magana a samu abin da ake so ba, ko kuma in an samu gaba za a iya samun wata damuwa idan an yi magana ɗin ta zahiri. Za a bi ta hanyoyi waɗanda suke sun kamata ta bayan fage, ko a iya sa wani ya mai magana ko ya ja hankalinsa ko wani abu. Amma dai babban abin da ake so shine wa ankihul ayama minkum ɗin nan ya zamanto lallai majibinta lamari su fahimci cewa suna da ruwa da tsaki a cikin zaɓar wa 'ya'yayensu mazajen da za su aura saboda tabbatar da nagartarsu, kuma suna da ruwa da tsaki gurin tantance su da kuma tabbatuwar cewa auren ya yiwu kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya shar'anta. Kuma wannan zai kuma bayu zuwa ga hukuncin da ɗazu na yi magana akan shi na cewa bai halatta a aura mawa a kafirai ya zamanto an yi auratayya tsakanin musulmai da kafirai ba, domin Allah Maɗaukakin Sarki da ya ce wala tankihul mushrikati hatta yu'min wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum wala tankihul mushrikina hatta yu'minu. Kada ku aurawa mazaje daga cikin mushrikai matayen ku waɗanda suke mai muminai, wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Bawa wanda yake ba cikakken ɗa ba idan ya kasance mumini ya fi alkhairi sama da mushriki wanda yake cikakken ɗa. Allah ya kuma cewa wala tumsiku bi isamil kawafir da sauran ayoyi waɗanda zahirinsu yake nuna yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da cewa lallai auratayya ta kasance mai minkum ɗin nan daga cikinku a tsakanin musulmi. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da cewa wasalihina min ibadikum wa ima'ikum, sannan ku aurar da nagartattu daga cikin bayinku da kuyangunku. Ma'ana wannan jumla ma'tufun ce akan me wa ankihul ayama minkum. Wasalihin nagartattu su ne me mutane waɗanda nagartarsu ta fi rinjaya a cikin ɗabi'unsu da halayensu, daga ɓangaren maza da ɓangaren mata. Nagarta akan abin da ya shafi addininsu, ta cewa waɗannan mutane ne wanda ake kyautata musu da cewa suna tsantsanta addininsu ga Allah Maɗaukakin Sarki, suna bin umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nagarta akan abin da ya shafi duniyahum, ma'ana a cikin duniyarsu, mutane ne waɗanda suke kyautata ɗabi'unsu a cikin al'amuransu na rayuwar duniya, musamman idan mu'amala ta haɗa su da ‘yan uwansu. A nan ake tantance galibi nagartan mutum, domin ta iya yiwuwa ka samu mutum nagartacce fi haddi za ta yi akan abin da ya shafi addininsa, akwai kula da sallah, akwai zikiri, ambaton Allah, kaza kaza, duk waɗannan wasu abubuwan da ake ganin su nagartattun ɗabi'u ya siffanta da su. Amma idan aka zo mas'ala ta auratayya sai ka ga al'amarin bayan da aka zata ba. Don haka as-salaha wannan da Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi a nan, kamar yadda malamai suke faɗa, shine me kowane ɓangare sai an kalla, a kalli wannan a ɗabi'unsa da halayensa, sannan a kalli a mu'amalarsa ko alaƙarsa da Allah Maɗaukakin Sarki. Ai wani akwai addini, akwai sallah, akwai kaza, akwai zuwa masallaci, sai a mance da wani abu wai shi me mu'amala da akhlaq da cuɗanyarsa da mutane, musamman idan ya kasance ya taɓa yin aure gabanin wannan, cikin sauƙi za a gane ya mu'amalarsa da iyalinsa. Wannan mai mutunta mace ne, mai darajta ta ne, mai sauke haƙoƙin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ne, ko kuma a'a wannan wanda yake kawai nagartarsa a karan kansa take, amma a mu'amalarsa abun babu daɗi. To lallai me a lura da wannan. Shi sa Allah ya ce wasalihina min ibadikum wa ima'ikum, daga cikin bayinku da kuma me kuyangunku. Malamai a nan sai suka ce, kamar yadda al'allama Abdurrahman bin Nasir Sa'adi yake cewa a daidai wannan tafsirin wannan ayar, ya ce abin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya alakanta wasalihina min ibadikum wa ima'ikum, saboda kasancewar ya sanya wannan sharaɗi ne domin galibi an fi samun barna da rashin nagartar hali a cikin bayi sama da 'ya'ya a irin wancan lokacin. Da haka sai Allah ya alakanta wasalihina min ima'ikum wa min ima'ikum wa min ibadikum wa ima'ikum, saboda yanayin da suka fi galibi suka fi kasancewa a kansa. Amma dai ala ayi halin, magana wadda take malamai sun tafi akan ta shine me lallai ya zamanto an yi ƙoƙarin an tantance nagartan mutum ta dukkanin waɗannan fuskoki kafin a ɗauki Auratayya a bashi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli. Idan sun kasance fakirai, ma'ana ba su da abin da za a kalle shi a ce wannan yana da dukiya a hannunsa, to kar wannan ya zamo dalilin da zai sa ku ki ba su aure. Kada wannan ya zamo abin da zai yi togaciya ga ba su aure, matuƙar suna da abin da suke yi ɗin, ba 'yan zaune gari banza ba ne ba, ba 'yan jiran tsammanin mun rabu ka ba ne ba, an ƙi yin komai kawai an zauna an yi tawakul, ba riko da sababi, ba komai, ba yi da wata cikakkiyar sana'a, to wannan ya za ka ɗauki ya ka bashi? Amma idan mutum yana ƙoƙarin neman na kansa, yana ƙoƙarin nema, to in yakunu fuqara, a koda a zahiri ba ku gansu cewa sun mallaki wasu abubuwa masu nauyi da za a bayar a ce gashi saboda su an yi aure ba ko an ba da aure, ku ba su matuƙar sun yi riko da sababi. Yughnihimullahu min fadlihi, Allah madaukakin sarki zai ba su daga cikin mai falalarsa, zai azurta su domin shine mai azurtawa din. Da haka a nan sai malamai suke tattaunawa akan wannan yughnihimullahu min fadlihi, ma'ana kar ya kasance sanda aka zo neman aure a sanya rariyar ita ce mai maganar dukiya, irin yadda ake yi yanzu a zamanin nan. An ce kullum idan wanda yake da abin hannu ya zo da wanda ake ganin abinsa ƙasa ne, ga wanda ake ganin wannan mai kuɗi ne, wannan mai kaza ne, sai a ɗauka a bashi saboda an fifita wannan. Ba wannan Allah yake nufi ba. Allah Maɗaukakin sarki yana nufin cewa kada a kyamace su ɗin nan saboda ba su da shi, saboda ba ana ganin sun tara ba, amma matuƙar sun yi riko da sababi, to Allah Maɗaukakin sarki zai taimake su. Domin akwai hadisi wanda yake ingantacce, Imam Nasiruddin Al-Albani ya hassana wannan hadisi, wanda yake cewa an karɓo daga Abi Huraira radiyallahu an, inda yake cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum uku ko nau'i uku na cikin mutane Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki gabarar taimakon su, ma'ana zai shiga cikin lamarin su. Annakihu alladhi yuridu al-afaf, wanda ya yi aure, wanda ya yi wannan auren ne da kyakkyawan manufa ta cewa yana so ya ba wa kansa kariya akan aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Wal mukatabu alladhi yuridu al-ada, da bawa wanda yake nema ya dage tun ƙarfi yana so ya samu abin da ba ubangidansa ya sanya masa na cewa ga abin da zai kawo ya fanshi kansa. Wal ghazi fi sabilillah, da wanda ya tafi yake yaƙi domin ɗaukaka kalmar Allah. Waɗannan Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawarin zai taimake su. Ashe kenan dan ana ganin ba a da shi a zahiri mai yawa, in dai ana da damar da ake neman abin da ake nema a bayar, Allah Maɗaukakin sarki zai yi taimako akan hakan. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura ma wa ɗaya daga cikin sahabbansa mace da abin da ya haddace na daga Alƙur'ani, bayan bin matakai na cewa je ka kawo kaza a matsayin sadaki, kawo kwarjalle, bai samu ba, kawo ko da zobe ne ma na bakin ƙarfe, duka babu. A ƙarshe sai ya ce to zai aura mishi ita akan cewa me ya haddatar da ita abin da ya haddace na daga Alƙur'ani, ma'ana wannan shine sadakin. To wannan malamai suka ce in aka duba a haka za a ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai ɗauki hankali a ce ya ɗauke ta ya ba da ita inda me ba a da hanyar da za a nemo ba, sai dai a daidai wannan lokacin abin da ake so a bayar din babu shi a dunkule da za a ɗauka a bayar. Don haka sai aka aura mishi ita, ana sa ran da cewa yana nema Allah Maɗaukakin sarki zai taimake sa akan wannan neman. In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Falalar Allah Maɗaukakin sarki mai yalwa ce, bayarwarsa da dacewarsa da azurtawarsa ga bayinsa waɗanda suka yi riko da sababi cikin rahamarsa da kyautayinsa mai yawa ce. Sannan kuma Allah masani ne akan abin da zai je ya zo na rayuwarku a nan gaba da kuma abin da za ku iya aikatawa cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya kwaɗaitar da ku ko ya muku umarni da ku yi, to ya riga da ya san wannan abu da kuke aikatawa. In ma kun ɓoye kun yi abu aka san haka, Allah Maɗaukakin sarki ya fi mu ko ya fi mu sanin wannan abu da ya dace da mu, kuma ya fi mu sanin hukunce-hukuncen da zai shar'anta mana waɗanda suka dace da rayuwarmu. Yanayi na lokaci kamar ba zai ba da dama mu ɗora da aya ta gaba ba, sai dai mu jinkirta zuwa gobe insha Allahu ta'ala, idan Allah Maɗaukakin sarki ya ara mana rai da lafiya zuwa gobe ɗin. Abin da muka faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin sarki nake roƙo da ya sa mu yi tarayya da ni da ku baki ɗaya a cikin lada, ya ba mu ikon amfana da shi. Wanda kuma muka yi kuskure, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana ya kuma nusar da mu wannan kuskure namu.
Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.